Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahuza Ibrahim.
Ko za ka gaya mana daga inda ka fito?
Ni mutumin jihar Zamfara ne, kuma a Zamfara a Tsafe Local Government a 'Yan Doton Daji Ward.
Me za ka bayyana mana game da matsalar da ta shafi matsalar tsaro a jihar Zamfara?
To, alhaƙiƙanin gaskiya matsalar tsaro wani abu ne wanda mu ya zama mana ruwan dare, wanda a kulli yaumin matsala ce wadda tana samu fargaba kuma tana tayar mana da hankali dare da rana. Bakin gwargwado gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, amma kuma abun ya ta'azzara ya kai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu lokaci ne ya riga ya kai na shuka na damuna, domin an zubar da ruwan shuka, al'umma sun yi ƙoƙarin fita gonaki a kowane lokaci saboda ruwan shuka da anka samu a jihar Zamfara. So mun samu ibtila'i na matsaloli na tsaro waɗanda mutane da dama suna fitowa don su yi noma ko kuma su yi kaibe da irin gyaran sauran gonaki. To a wannan opportunity ne ɓarayi suka samu suna bi gonaki, madadin a ce suna bi gidaje, suna bi gonaki, suna kakkashe mutane, suna harbe-harbe, sannan kuma suna kakkashe dabbobin mutane.
Shin ya kake ganin za a bi ko hanyar da za a bi domin ganin an maganin wannan matsala?
To, alhaƙiƙanin gaskiya wannan matsala dai mu a matsayinmu na manoma matsala ce wadda ta zama mana ruwan dare. Muna ƙara kira ga gwamnati don Allah ta tausaya mana, ta duba halin da muke ciki, wanda wannan matsala ta riga ta zama mana ruwan dare ba yadda za mu yi. Bakin gwargwado tana ƙoƙari, sannan kuma akwai jami'an tsaro waɗanda suna kula da waɗannan yankuna namu, amma kuma ko lokacin da za a cewa ga mutanen nan sun fito, saboda mutanen nan suna fitowa ta ko'ina a rasa daga ina ma suka fitowa, sai dai manoma su rinƙa jin harbi ta ko'ina. Saboda ka ga idan na duba rana yau kwana 3 kenan wannan matsalar ta faru a cikin garin 'Yan Doton Daji, daidai hanyar Ceɗiya. Akwai wani gari da ana ce mashi Ceɗiya, wanda hanya ne wanda suna fitowa ta wannan gefen saboda dajin da a wajen. Sun ka zo sun ka samu manoma sun kai ta harbe-harbe suna kakkashe manoma. Wasu kuma an ka ɗauke su an kai su asibiti sun jikkata. To don Allah mu a matsayinmu na mutanen karkara waɗanda ba mu dogara da komai ba, da wannan noman ne mun ka dogara, kuma lokacin wannan noman ya yi. Da Allah muna kira a wannan gwamnati don Allah ta duba mu da idon rahama, ta duba halin da mu 'yan Najeriya muke ciki. Bakin gwargwado muna cikin mummunan matsala, don Allah su tsaya su taimaka mana akan wannan matsala na tsaro.
Bari mu je batun da ya shafi jami'an tsaro. Ya kake kallon irin gudunmawar da jami'an tsaro suke bayarwa wajen tabbatar da tsaro ɗin a Najeriya?
Gaskiya ni zan yi magana a jihata ta Zamfara. Bakin gwargwado jami'an tsaron da muke da su suna bakin iya ƙoƙarinsu, amma kuma akwai ƙaranci na yawansu, kuma akwai ƙaranci na kayan aiki, kuma akwai ƙaranci na abubuwan da su jami'an tsaron ya kamata a ce ana taimaka masu da shi ɓangaren iyalansu, ɓangaren abin da za su ci da kuma ɓangaren lafiyarsu. Wanda tun da sun riga sun sadaukar da rayukansu akan waɗannan matsaloli na tsaro, to su ma ya kamata a ce a ci gaba da ba su jajircewa da taimako na kai da kai, wanda ba dole sai sun jira wannan albashi nasu ba, wanda duk wanda yake jami'an tsaro ya ga yana da abincin da zai bari gidansa, to idan ya fita zai tsaya ya tsayin daka ya yi fighting tsakanin shi da waɗannan azzalumai waɗanda sun hana mu samun kwanciyar hankali.
Idan muka duba batun al'umma, wane gudunmawa ya kamata su su ba da domin ganin cewa an taimaka ma ɓangaren tsaron baki ɗaya?
To su kuma al'umma na jama'a na gari ya kamata a ce duk inda anka samu wani information da cewa ga mutanen nan ana da ƙishi-ƙishin za su fito, ko an ga wulginsu, ko kuma an ga wani abu wanda ya yi kaman kwatanci da su, to ya kamata a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro su rinƙa neman bayanai na sirri daga cikin gari da kuma ƙauyuka waɗanda za su rinƙa taimakawa akan waɗannan ayyuka. Sannan kuma su jami'an tsaro, don Allah muna kira gare su Da cewa idan har an ba su information da cewa ga mutanen nan sun fito, duk da dai suna ƙoƙari, to don Allah su rinƙa ƙoƙari kai ɗauki a yankunan da anka faɗa kamin mutanen nan su gudu. Dan idan sun zo, ba wai suna tsayawa ba ne su ɓata lokaci, suna zuwa su yi wasu munanan abubuwa ne kuma a neme su a rasa.
Daga ƙarshe, ya kake kallon irin gudunmawar da ita gwamnatin jihar Zamfara ƙashin kanta take badawa wajen tabbatar da tsaro? Shin ka gamsu?
To ita gwamnatin jihar Zamfara bakin gwargwado za mu ga ma'aikata ana kawo su a kulliyomin dare da rana. Sannan kuma ana ba su irin abubuwa na makamai da sauran motoci domin a magance wannan matsalar tsaro. Amma akwai yankunan da saboda wajen ya yi daji da yawa ko kuma sassan sassa ne masu haɗarurruka, waɗanda idan mun yi duba da lokacin da waɗannan mutanen, tunda ba a san lokacin da suna fitowa ba, a kowane lokaci yanzu a halin da ake ciki, sanadiyyar ma'aikatan suna ƙoƙari jajircewa bakin iya ƙoƙari, to su kuma sai sun ka ɗauko wata siga ta zaluntar jama'a, sai su zo lokacin da anka saukar da ruwan sama ko kuma lokacin da ana saukar da ruwan sama, mutane hankalinsu ya koma akan gona ko kuma akan wani abu wanda ya ƙunshi gefen gari, sai su zo suna irin waɗannan abubuwan. To gwamnati don Allah ta ƙara jajircewa. Sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara, bakin gwargwado tana bakin iya ƙoƙarinta, amma don Allah ta ƙara tashi ta jajirce akan wannan matsala tamu ta tsaro ta jihar Zamfara.